Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Babbar Illa wanda Faridat Musa ta wallafa. Washe gari da maraice Aliyu suka zo da Dini. Kallo ɗaya yau Umaima ya ji ta kwanta masa a zuciya. Ya yaba da nutsuwar yarinyar, da gani za ta yi hali mai kyau. Sosai suka zanta, Aliyu ya nemi izinin zuwa ya gana da mahaifinta, a cewarsa za a yi komai lokacin ne don baya son ɓata lokaci. A take ta yi na'am da batunsa, ya kuma tabbatar mata ta shaidawa mahaifin nata nan da jibi zai turo magabatansa. Da farin ciki ta shiga cikin gida, bata ce wa anti komai ba, ta shiga ɗakinta. Kalanta kaɗai kai ka san tana cike da farin ciki wanda ta daɗe bata yi irinsa ba. Tabbas Dini ya taimake ta, da ina za ta haɗu da miji irin wannan na nuna wa sa'a. Lallai ta tabbata ɗin ita mai sa'a ce a rayuwarta. A ɓangaren Rashida kuwa, tunda Aliyu ya sa kafarsa ya fita bata sake ganin sa ba har aka ba su sallama. Ko ta kira wayarsa ma baya ɗauka. A ƙarshe a Daidaita Sahu ta shiga suka koma gida. Zuciyarta cike da shi, ita kaɗai ta san abin da za ta yi masa. Yadda ta bar ɗakin haka ta dawo ta same shi kaca-kaca. A zafafe ta yi ɗakin Saudat. Babu ko sallama ta shiga kamar wacce aka jefo daga sama. Saudat da ke kwance sai da ta razana da ganin mutum haka, da sauri ta tashi daga kwanciyar take yi. Sassan yana jiyar zuciya ta sauke ganin Rashida ce, fuskar ta ɗauke da fara ta ce, "La, yaushe aka sallamo ki? Ina ta so in zo Allah bai yi ba." "To munafuka, ai na san fatan ki shine in mutu. To Allah bai yi ba, da sauran kwana na a gaba. Yan saboda tsabar rashin mutunci, yanda na bar ɗakin nawa haka na dawo na same shi. To ki maza ki hanzarta ki je ki gyara min shi tun kafin ranki ya ɓaci." Yau kuwa Saudat ji ta yi ta hasala har wuya, me Rashida ta mai da ita ne kenan, baiwa ko yar aiki? Komawa ta yi ta zauna, bata ce mata komai ba. A hasale Rashida ta sake ɗaga murya da faɗin, "Wai ba da ke nake ba ne? Na fi tunanin hakan saboda ni ɗin ba 'yar aikin ki bace. Ke ko da a ce ni 'yar aikin ki ce ma, ya kamata ki dinga yi min magana da girmamawa. Saboda haka tun kafin raina ya ɓaci da ke, ki fita daga ɗakin nan wallahi. Idan ban fita ba me kika isa ki?" Take ce da dariya ta ci gaba da cewa, "Ai ke gwara 'yar aiki ma da ke borar banza, juya kawai." Kalmar juya da ta faɗa shine ya daki zuciyar Saudat kamar wacce aka wargo, ta tsinci kanta a gaban Rashida gami da wanka mata zafafan marika guda biyu. Rike kunci gami da mamaki Rashida ta ce, "Ni kika mara, Saudat? An mare ki dan. Kuma ko yanzu kika ƙara kegen faɗa min wannan mummunar kalma, wallahi sai na aikata miki abin da yafi wannan. Zaki san ni kika mara. Ina mai tabbatar miki sai kin yi nadamar maran nan, sannan kuma sai kin bani haƙuri har ƙasa wallahi." Tana gama maganar ta fita. Saudat kuwa wani irin zafi take ji a cikin zuciyarta, wai ita za a duba a ce mata juya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Igiyar rayuwa, me yasa kike ja na haka ne? Ki bar ni haka mana, ko iya nan aka tsaya na wahala wallahi. Na san na aikata ba daidai ba. Kuka take yi kamar ranta zai fita, tana mai neman istighfari gami da roƙon Ubangiji gafara. Karfe 8 na dare Aliyu ya dawo gida, saboda ya je gida ya sanarwa da Abba maganar auren da za a je nema masa. Abba bai taɓa nuna masa komai ba akan dukkan abin da zai zo masa da shi. Yana son Aliyu sosai fiye da yadda yake son 'ya'yan cikinsa. Uwa uba kuma abin da yayi akan Saudat, ya san da cewa da wani can take aure da tuntun ya raɗe da sakinta, amma da ke shi ɗin yaron ƙwarai ne, yana tare da ita ko matsayinta bai canja ba a wajensa. Yana ajiye motarsa, Rashida ta fito daga ɗaki da 'yar gudunta, sanye take da riga da wando matsatsu wanda ya bayyana dukkan suran jikinta. Ji yayi duk jikinsa ya mutu saboda tsananin ƙarfin turaren da ta sanya. A take fara jin wani iri a jikinsa. Hakan da ta gani ne ta tabbatar da cewa tarkonta ya kama kurciya. A mararrace ta ce masa, "Me na yi maka haka ne da ka fita sha'anina? Ko zuwa wajen da nake baka yi sai ka ce wanda aka shiga tsakaninmu?" Cikin dabara ya ce, "Waye sai shiga tsakaninmu da gimbiyata? Ina neman afuwar abin da na yi, kaina bisa gwiwa." Shikenan, babu komai. A haka ta ja shi har cikin ɗakinta, yana zama ta makalkale shi cikin sigar shagwaba ta shiga zayyano masa abin da ya faru tsakaninta da Saudat. Mafi akasari ƙarya ya fi yawa a cikin dukkan abin da ta faɗa ɗin. Ransa ne ya ɓaci, a hasale ya nufi ɗakin Saudat ɗin. Da sauri ta bi shi tana murnar nasarar da ta yi. "Saudat, Saudat!" Tun kafin ya isa yake kwala mata kira. Ƙirjinta ne ya buga da jin irin kiran farautar da yake yi mata. Ta san Rashida ta gama ƙulla dukkan abin da za ta ƙulla. Yau dai ba ta da mai cetonta idan ba Allah ba. Yana ƙarasowa ya kife ta da mari, ya hau dukanta kamar jaka. Sai da ya kammala ya ce, "Ki kuma ba ta haƙuri tun kafin ranki ya ɓaci." Ɗago kanta ta yi, hannunta riƙe da hancinta da ke Ɗigar jini ta kai dubanta ga Rashida da ke bayansa kamar jela. Gwalen da ta yi mata ne yasa ta jin ba za ta iya bata haƙuri ba, ko da kuwa zai kashe ta ne. Ki daina ɓata min lokaci, ke nake jira. Ji ta yi zuciyarta ta bushe, tsoron Aliyun ya kau daga zuciyarta. Tashi ta yi ta fuskance shi har numfashinsu na haɗuwa da na juna. Wani irin abu ne ya darar masa wanda ya sa shi sauran kau da idonsa daga gare ta. Tun tashi na daga yarinta ta har zuwa girmata zan bijirewa umarninka, ba zan iya yi maka biyayya ba Aliyu, ko da kuwa hakan yana nufin zaka tsire min kai ne. In dai akan wannan matar ce, na yi maka biyayya kamar zan bauta maka. Na yi maka biyayya wanda har ya cutar da ni. Ka samu abin da kake cutar da ni da kai da matarka. Babu yanda momi bata yi da ni ba akan in daina shan maganin da kake bani, amma saboda ganin girmanka da ƙarfin soyayyar da kake yi min yasa na ci gaba da bin umarninka. A yau dai ba zan bi ba, don haka ka bar ni jitaban da ka yi min a raina wanda ya ki warkewa. Aliyu, na tsane ka wallahi, tsana mafi muni kamar yadda na tsani mutuwata. Kamar dirar aradu haka yake jin maganarta a cikin zuciyarsa. Rintsa idanuwansa yayi yana mai nadamar abin da ya aikata mata. Ita ko Rashida haka ta dawo simi-simi waje. Dama abin da Aliyu ya faɗa akan Saudat ƙarya ne, lallai ya tabbata Aliyu mugu ne azzalimi. Gwara da Allah ya sanar da ita abin da ke ɓoye, ko babu komai za ta nemi gafarar Saudat tun kafin lokaci ya ƙware mata. Ku fitar min daga ɗaki, kalmar ta faɗa kenan tana mai musu nuni da ƙofar fita gaba ɗayansu. Jikinsa a sanye suka fita, kowannensu ɗakinsa ya wuce, zuciyarsa cike da abubuwa iri-iri. Yau Rashida ta tsinci kanta tausayin Saudat da son jin tarihin rayuwarta. Idan har bata manta ba, lokacin da Aliyu ya fara neman aurenta ya faɗa mata cewa yana da mata ɗaya amma ba ta haihuwa. An yi duk binciken da za a yi, an gano ba ta da ƙwayoyin haihuwa. Wani dalili ne yasa yake son ya yi aure, ita kuma ba ta so ko kaɗan. Duk hanyar da zai bi wajen ganin ta wargaza duka auren da ya nema sai ta bi ta wargaza. Wannan dalilin ne yasa kwata-kwata Rashida bata raga mata bar ta zo gidan. Shekara 1.5 a cikin gidan bata taɓa barin Saudat ta ji daɗi ba. Tunda ta zo fitinar yau daban ta gobe daban, ashe ɗaukar alhakinta take yi. Lallai Aliyu baƙin mugu ne kuma macuci. Kenan ita ma idan bai samu abin da yake so daga gare ta ba, wata zai kawo ta zama 'yar ƙwallo? Cap, ina ba za ta sabu ba. Ya zama wajibi na tsaya tsayin daka na kwashi rabona na yi gaba tun dare bai yi min ba. Da irin waɗannan tunane-tunane har bacci ya awon gaba da ita. Shi ko Aliyu da fara abin ya so ya dame shi, amma da ya tuna ba fa zai samu abin da yake so daga gare ta ba, sai kawai ya watsar da komai ya kwanta ya bacci abinsa. Zuciyarsa cike da farin ciki, gani yake yi yanzu damuwarsa ta ƙare da zarar ya auri Umaima. Bayan bai san yanzu ne ma ya fara shiga damuwa ba. Washe gari da safe Rashida ta riga kowa tashi daga bacci a gidan. Kicin ta shiga ta haɗa musu abin karyawa mai rai da lafiya. Ta gama haɗa komai tana jerawa akan dining table sai ga Aliyu ya fito. Sanye yake da riga da wando. Fuskarsa cike da mamaki yake kallon Rashida saboda tunda yake da ita bai taba ganin ta yi hakan ba. Tun da can ma sai ta sanya mai aiki ta yi mata, daga baya kuma ta sa aka kore su, Saudat ce ke yi musu komai. A'a, me nake gani haka? Ko dai ido na yayi mugun gani ne? Rashida, yau ke ce da shirya abinci haka? Mugun kallo ta watsa masa ta ci gaba da yin abin da take yi. Ganinsa da ta yi ya zauna akan kujera ne ya sa ta haɗe rai. Cikin dakakkiyar murya ta ce, kar ka kuskura ka ce zaka taɓa wani abu a nan, don wallahi ko zaka mutu babu rabanka a ciki. Gimbiya ni ne fa, idan kai ne sai me? Banza mayaudari mace amana macuci kawai. Ba ƙaramin faɗuwa gabansa yayi ba da jin faracinta. Dan duka tunaninsa ta ji labarin aurensa ne. Ya ce, haba masoyiya, wani abu aka ce miki nayi kuma? Kar ki manta fa ke ɗin abar ƙaunata ce. Wani mahaukacin dariya ta sheke da shi wanda ya sa shi sakin baki yana kallonta. Kai kana tunanin zaka yaudare ni ne? Ai an wuce wannan matakin, daɗin ma rashin sani ne. A duniya dama kana da abun ƙaunar ta wuce Saudat ne? Ta baka dukkan ƙauna, ta ɗauke ka mutum na farko da ba zai cutar da ita ba, ta ɗauke ka wanda zai kare ta daga dukkan hari, sai gashi a lokaci ɗaya ka karya mata zuciya, ka mata abin da ko makiyinta bana tunanin zai yi mata. Ina zaka je da haƙƙinta? Ko kana tunanin haka zaka ci banza a kanta? Ai yanda ta yi kuka kai ma ka shirya yin fiye da nata wallahi. Kai kukan da zaka yi ma na jini zaka yi. Daga yau sai yau ka fita daga sha'anina, na faɗa maka. Tana gama faɗin maganar ta ta fita ta bar shi a nan zaune kamar wanda aka shuka. Daga kafaɗa yayi alamar bai damu ba, ya tashi ya fita abinsa a wajen ya watsar da maganar da ta yi. Ita kuma wanka ta je ta yi, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Har zuwa lokacin bata ji motsin Saudat ba, dan ga dukkan alamu ko ƙofa bata buɗe ba. Cikin sanda ta yi hanyar ɗakin Saudat ɗin, zuciyarta na dukan uku uku dan bata san abin da zai biyo baya ba. Kwankwasa ƙofar ta shiga yi, zuciyarta na dukan uku uku, sai ta kwankwasa wajen sau uku kafin ta ji motsin mutum. Hakan ya alamta mata cewar za a buɗe kenan. Gyara tsayuwarta ta yi ta ɗan ja da baya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ga alamar tsoro a tattare da ita. Tsayawa Saudat ta yi tana kallon Rashida bayan ta buɗe ƙofar, tana jiran ta ji kuma yau da me ta zo gare ta. Amma kuma ga mamakin ta sai ta ga murmushi malale a fuskar Rashida wanda ita ma yasa ta saki nata fuskar. Barka da safiya, tun ɗazu nake ta sintiri ko zan ga kin fito sai na ga baki fito ba. Shine nayi tunanin ko ba lafiya.
Ba, dan na ga kullum kina riga kowa fitowa a cikin gidan nan. Lafiya ƙalau wallahi, kin san jiki da jini yana buƙatar hutu. Kawai dai bana jin fitowar ne. Shiru suka yi na mintuna 2, ga dukkan alamu akwai magana a bakin Rashida, amma ta kasa. Hakan da Saudat ta gani ne yasa ta ce, akwai wani abu ne? Eh, ina so mu yi wata magana ne dan Allah. Okay, to mu je falo. Rashida ce ta yi wannan maganar. A jere suka jera suka tafi. Saudat ta zauna a ƙasan kafet ta jingina da jikin doguwar kujera. Ita kuma Rashida ta zauna akan kujerar mai zaman mutum biyu. Ido Saudat ta zuba mata, ga dukkan alamu ita take sauraro. A hankali ta silalo ƙasa ta zauna dab da ita ta ce, don Allah ki yafe min, na san na aikata miki abubuwa da dama na ɓacin rai. Tun daga shigowa ta gidan nan har kawo yanzu na aikata ba daidai ba. Na san wasu abubuwan ni nake saka Aliyu ya aikata miki, amma wasu ba ni bace wallahi, har da halinsa. Kuma dukkan abin da na aikata miki na yi ne saboda abubuwan da Aliyu ya faɗa min a kanki. Ya shaida min cewa kwata-kwata ba kya son na shigo gidan nan. Ki yafe min, ban gane ƙarya yake faɗa min ba sai a daren jiya. Wallahi kasa bacci na yi, ina ta nazarin abubuwa masu yawa. Ki yi haƙuri don girman Allah, Saudat. Ajiyar zuciya ta sauke gami da duban Rashida da kyau. Ta tabbatar wa zuciyarta da gaske nadama ta yi. A hankali ta ce, babu komai, tunda kin gane kuskuren ki na yafe miki. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, ballantana mu 'yan adam. Da murna ta tashi ta rungume Saudat. Tun daga wannan lokacin zaman lafiya mai ɗorewa ya shiga tsakaninsu. A ɓangaren Aliyu kuwa, ko a jikinsa shirye-shiryen aurensa yake yi duk da bai sanar da su ba. Yau ta kama Asabar, saura sati ɗaya bikin. Da takamarsa gami da isa ya kira su ɗakinsa. A nan ne yake shaida musu zai yi aure, sannan yana buƙatar Saudat ta tashi daga ɗakinta ta koma ɗakin baƙi saboda ɗakinta yake son sanya amarya. Zai kuma yi gyara kafin lokacin. Gaba ɗaya rasa bakin magana ta yi. Rashida ce ta tashi da masifa ta ce, wallahi baka isa ba, babu inda za ta je. Ita ɗin ba matarka ba ce da zaka ce zaka sanya wata banza a ɗakinta? Ke, wai yaushe Saudat ɗin ta yi miki daɗin baki ne da har zaki shige mata gaba? Ko ma menene, ina ruwanka? Bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu zai kifa mata mari. Da sauri Rashida ta tare shi tare da shaƙo wuyansa ta haɗa shi da bango. Kankace kwabo faɗa ya kaure a tsakani. Da ƙyar Saudat ta samu ta shiga tsakaninsu. Ransa a ɓace ya fita yana tunanin matakin da zai ɗauka akan Rashida. Riƙo hannun Saudat ta yi ta zaunar da ita. Bata ce da ita komai ba. Ta ɗauko goran ruwa mai sanyi ta dube ta ta bata. Ta kuwa sha sosai kamar wacce ta daɗe tana jin ƙishin ruwa. Sai ta tabbatar hankalinta ya dawo jikinta sannan ta ce da ita, ki yi haƙuri Rashida, duka duniyar nawa take. Ban ga abin da zai sa ki tashi hankalinki dan Aliyu ya yi min haka ba. Ko kin manta ya yi min fiye da haka ma? Ai gashi ina raye ban mutu ba ko? Kamar yadda ya faɗa, zan tattara kayana na koma ɗakin baƙinsa. Ai wata rana sai labari. Ba ƙaramin mamakin irin halin Saudat Rashida take yi ba. Ta kasa furta komai, amma a zuciyarta tana jin ƙunar abin da Aliyu yake yi mata. Ta ƙudurta a ranta cewar insha Allah sai ta zamo silar dariyar Saudat. Za ta yi komai don ganin ta faranta mata. Washe gari tun da safe suka tattara kayanta, babu abin da ya shiga ɗakin bayan gado. Sauran kayan kuma haka Rashida ta jibge mata su a ɗakinta. Ko kunya kuwa babu, Aliyu ya zo da masu aiki suka shiga gyara ɗakin. Tunda Saudat ta hana Rashida magana bata ƙara kula shi ba, haka suke zaman doya da manja. A can ɓangaren Umaima kuwa shiri take yi sosai da nufin mallakar Aliyu da kuma cikar burinta. Tunda antin tata ta ga wanda za ta aura mai kuɗi ne, ta san da kai ake komai saboda ita ma ta kwashi rabanta. Haka aka yi biki aka gama ba tare da an yi wani shagali ba, kuma har da sa'anta a kawo amarya. Hudubar tsiya ta rinka yi mata, haka suka tafi suna yi wa matan gidan kallon banza. Washe gari da sassafe Aliyu ya fara buga ƙofar ɗakin Saudat. A razane ta tashi tana mamaki. Ita duka tunanin ta ma Rashida ce. Wai ba za ki buɗe ba ne ana ta buga miki ƙofa? Sai da gabanta ya faɗi da ta ji muryarsa, da sauri ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Kina nan kina barcin asara ko? Saboda yanzu na barki kin huta. Shine bari ki buɗe min sabon salon iskanci ko? To ki yi maza ki je ki haɗa wa matata breakfast. Dan yau nake son na je na kai ta ta gaida iyayena. Saura kuma ki ɓata min lokaci. Yana ƙare magana Rashida ta isa wajen, duk da bata ji abin da ya faɗa ba, ta san dole ya faɗi abin da ya ɓata wa Saudat rai. Binsa ta yi da mugun kallo ta raka shi da harara wanda bai ma san tana yi ba. Ganin Rashida da ta yi ne yasa ta saki fuska dan ba ta son tana kawo mata matsala a zamantakewarta da mijinta. A da ba sa sa'in sa, amma yanzu saboda ita kusan kullum sai sun yi. Ina kwana? Gaisuwa ta jefo mata duk da ita tana ƙoƙarin kaucewa daga gare ta. Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Ta tambaye ta a taƙaice. Lafiya lau, yau kuma me ya kawo wannan munafikin gurinki? Ya zo ne ya ɓata miki rai kamar yadda ya saba ko? A'a, kawai girki ya ce na yi wa amaryarsa. Aikin kenan, to ba za ki yi ba. A'a Rashida, ya kamata a yi saboda al'adar Malam Bahaushe ana hakan. Mu za mu yi mata girki har na tsawon sati ɗaya kamar yadda ke ma na yi miki. To shikenan, mu shiga kicin ɗin tare. Tare suka shiga suna aikin su ana taɓa hira. Abin sha'awa har suka kammala suka jera abincin a dining nasu kuma suka ɗiba suka koma ɗakin Saudat ɗin. Haka suka zauna suna ci suna hira har suka kusan gamawa. Sannan Rashida ta numfasa ta ce, ni ko zan tambaye ki, amma dan Allah kada.
Ki ji haushin tambayar da zan yi miki. Ajiye cokalin abincin ta yi, ta fuskance ta da kyau, sannan ta ce, "Ni ko me zai sa na ji haushi? Ina sauraron ki. Tarihin rayuwarki nake son ji. Ke yar garin nan ce koko a'a? Sannan me yasa babu wani dan uwanki da ke zuwar miki? Ko menene dalilin da ba za ki faɗa wa iyayenki abin da Aliyu yake aikatawa a gare ki ba?" Ajiyar zuciya ta sauke, ta kai dubanta ga Rashida. Ji ta yi wasu zafafan hawaye sun cika mata idanu. Tashi ta yi ta koma gefen katifar ta ta fashe da kuka. Jikin Rashida na rawa saboda yanayin da ta ga Saudat ta shiga. Da ta san haka, da tabbas bata yi mata wannan tambayar ba. Ta ce, "Ki yi haƙuri, da na san haka ne da ban tambaye ki ba wallahi. Insha Allahu kuma ba zan sake miki kwatankwacin irin wannan tambayar ba." Ta ce, "A'a, ko ɗaya, ba wai maganar ki ba ne ta sa ni kuka, sai kai ciwo da bakin cikin wofintar da ni da iyayena suka yi kamar wacce ba su suka sha wahalar haihuwata ba. Ina tunanin a duniya babu iyaye irin nawa, amma a wani ɓangaren bana ganin laifinsu, saboda kowaye aka faɗa masa abin da na yi ba tare da ya san menene ba, to irin hukuncin da zai ɗauka kenan. Ke ko me kika aikata da har za su wofintar da ke haka? Duka tunani na wallahi na ɗauka iyayenki sun rasu ne. Zan so in ji tarihinki tun ba yanzu ba da zuciyata ta kwaɗaita da hakan. Babu komai a tarihi na sai tarin kaico da na sani, amma yanzu kuwa zan baki labari na tun daga farko har ƙarshe." Saudat ta bawa Rashida labarinta, sai ga Rashida tana zubar da hawaye tana kuka kamar ƙaramar yarinya. Labarin ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Lallai Aliyu butuli ne kuma maci amana. Na tabbatar Allah ba zai bar shi haka kawai ba, sai ya hukunta shi ko don haƙƙinki da ya ɗauka. Tace, "Zan taimaka miki Saudat, insha Allah. Iyayenki za su gane gaskiya da kansu, ba sai sun nemi wani ya musu ƙarin bayani ba. Tunda aka ce an cire mahaifarki, ya taɓa kai ki asibiti an duba ki?" "A'a, bai taɓa kai ni ba." "Wani likita ne ya yi miki aiki?" "Ke ma kin san ba shi da likitan da ya wuce Dini." "Shikenan, zan yi tunani akan abin, amma ina so ki bani haɗin kai akan dukkan abin da zan yi. Insha Allahu kuwa." Riko hannunta ta yi ta ce, "Na gode sosai Rashida, bakina ba zai misalta jin daɗi akan abin da kika ce min ba. Ko da kuwa baki taimaka min ba, na baki matsayi mai girma a zuciyata ƙwarai da gaske, kuma na gode." Sosai suke yin hirar su cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba za ka ce akwai abin da ya dame su ko kuma ya taɓa shiga tsakaninsu ba. Kwance take a jikin Aliyu tana makale da shi kamar wacce za ta shige cikinsa. "Honey, yunwa nake ji fa. Gashi tun da na zo gidan nan babu wanda ya zo ya tarbe ni. Anya kuwa matanka suna ƙaunata? Ki bar da su, tun ɗazu fa na ce wa Saudat ta haɗa abin karyawa, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Tashi mu je na gani ko me ke faruwa." Tashi ta yi tana manne a jikinsa kamar 'yar jaririya, a haka suka fito. Jin kyalkyalewar dariya ne ya sa shi dakatawa gami da jin daga ina sautin yake fitowa. Ai kuwa kunnensa bai yi masa ƙarya ba, daga ɗakin Saudat ne. Saudat ya shiga kwala mata kira kamar mahaukacin zaki. Da sauri ta tashi jikinta yana kyarma. Rashida ta riƙo ta ta zaunar da ita ta ce, "Babu inda zaki je, idan ya matsi ya biyo ki." Aiko har wuya ya kai, a ganin sarainin wayo ne kawai yake damunta tunda ba barci take yi ba. Yana jin su suna hayaniyar su, wato dan ya fara kira shine bari su manna masa hauka ko. "Lallai honey, matan ka sun raina ka da yawa," Umaima ta faɗa tana mammatsa hannuwansa. "Aiko zan yi maganin su." Ɗakin ya wuce kai tsaye, ƙiƙam ya tsaya a bakin ƙofa yana mai mamakin ganin kwanon abinci a gaban su. Wato dan rainin wayo, abincin da nace a dafa min shine za ku zauna ku cinye, alhali matata tana nan tana kukan yunwa. To sannu mai mata, mu ai ba mata ba ne, gumaka ne ka sassako ka ajiye ko? Rashida ta faɗa tana kallon sa. "Ke ce uwa 'yar rashin kunya ko? Ke ce zaki amsa ko? To ki kiyaye ni, yanzu ba da ba ne wallahi, rashin mutunci zan miki fiye da tunaninki. Ai kai dukkan abin da zaka yi ba zai taba zama abin mamaki ba." Dogon tsaki ta ja sannan ya ce, "Saudat, ina abin da na sanya ki?" "Yana dining." "To daga yau sai yau, idan aka yi girki sai wanda aka yi domin sa ya ci kafin wani ya ci, ko kuma a jira ta fito daga ɗaki idan ta ci kafin ku ci." "To," kawai ta faɗa. Aiko tuni Rashida ta hau bambamin bala'i, amma ko kula ta bai yi ba ya fita. Da sauri ta bi bayansa suna ƙoƙarin zama a dining. Tsayawa ta yi a gefe ba tare da ta yi komai ba har sai da ta tabbatar da sun fara cin abincin. Robar ruwa ta buɗe ta tattala musu a cikin abincin. A hassale Umaima ta tashi cikin rashin kunya ta ce, "Wannan ai dabbanci ne. Ya za a yi mutane suna cin abinci ki zo ki zuba musu ruwa a ciki? Ni kike kira dabba? Yanzu kuwa za ki ga aikin dabbaci." Shakota ta yi ta haɗa ta da garu ta hau duka. Da ƙyar Aliyu ya iya kwatar ta a wajen. Kafin ka ce me ya wanke ta da mari. "Ko me za ka yi min a banza tunda dai na da keta, kuma wallahi ko gobe ta ƙara yi min wani abu kwatankwacin hakan sai na raunata ta." Umaima da ke makale a jikin Aliyu da ƙyar take iya mai da numfashi saboda wahala. Lallai wannan matar fitinanniya ce, haka siddan za ta nemi kashe ni ban kai ga cikar burina ba. Aiko daga yau ba zan ƙara shiga sabgarta ba. A ɓangaren Aisha kuwa tsaye take tana safa da Marwa, ta rasa takamaiman abin da za ta yi. Can wata dabara ta zo mata, da sauri ta tashi ta ɗauki hijabinta ta fita. Zaune a falo ta tarar da Umma tana kallo, da mamaki ta bi ta da kallo saboda ganinta da hijabi. "Ke ko Aisha, ina zaki je haka da sassafen nan?" Zama ta yi a gefen Umma ta ce, "Umma, zan je na duba Anti Saudat ne. Kwana biyu shiru. A gani na bai kamata a watsar da Da ita haka ba. Kamata ya a jata a jiki, idan ya so sai a nuna mata illar abin da ta aikata. Yanda Umma ke kallonta ne ya ba ta ƙwarin gwiwar ci gaba da maganarta, don ga dukkan alamu ta yi nasara. Hannunka baya ruɓewa a ce za a yadda. Don Allah Umma, ku yafe mata, ku ja ta a jikinku, ku ne fa kuka haife ta. Dakata, abin da Abba ya faɗa kenan cikin daka mata tsawa. Waye saka ki a cikin maganar nan da har zaki zo ki zaunar da ita kamar sa'ar ki kina jera mata magana irin haka? Hanjin cikinta ne ya ƙara saboda ta san yau za ta sha masifa, duka tunaninta ma ya fita ne. Da ta san yana nan ai ba za ta yi wannan maganar ba. Masifa ya shiga yi mata, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Banda kuka babu abin da Aisha take yi. Me yasa iyayenta ba za su zamo masu afuwa ga 'yar cikin su ba? Wannan wani irin rayuwa ce? Ya zama dole ta je ta samu Yaya Aliyu ta ja masa kunne ya warware kullin da ya yi tun kafin dare bai yi masa ba. Maganar Abba ne ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Tashi ki koma ɗaki, saura na ga kafarki a waje sai na ɓaɓɓalla ki. Jiki a sanye ta tashi ta koma ɗaki, gaba ɗaya ranta a jagule. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.